Hannatu Musawa ba ta kammala aikin bautar ƙasar ta wato ta NYSC ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka wato Mahaƙa TV. Turka-turka ta ɓalle tsakanin Hannatu Musawa wato ministan al'adu da yawon buɗe ido akan bata kammala aikin NYSC ɗinta ba. Tun a makon da ya gabata ne dai ake ta yamuɗiɗi akan Hannatu Musawa bata cancanta a bata kujerar minista ba sakamakon bata kammala aikin NYSC ɗinta ba, ma'ana National Youth Service Corps. Hannatu Musawa da ta fito ta ƙaryata, ta ce ai kuma a dokar Najeriya babu wata doka da ta ce bai halatta a bata minista ba sakamakon bata kammala NYSC ɗinta ba. Ita dai Hannatu Musawa har yanzu bata kammala NYSC ɗinta wato ma'ana bautar ƙasa ba, sakamakon watan ta 8 saura wata 2 kenan ta fita. Saura wata 2 kenan ta fita, wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa ta matsayin ministan Culture and Tourism, wato ma'ana ministan al'adu da kuma yawon buɗe ido. Mutane da yawa suna ta cece kuce akan wannan kujera da aka bata sam bai dace ba sakamakon ai bata kammala bautar ƙasar da take yi ba. Kamata yayi sai ta kammala sannan a ɗau wannan kujera a bata. Hannatu Musa wanda ya ta magantu ta fito tana ikirarin cewa ai ba wata dokar Najeriya da ta ce dole sai mutum ya yi aikin NYSC ko kuma sai ya kammala NYSC ɗinsa da ya samu wani mukami ko kuma a naɗa shi wani mukami. Ta fito ta ƙaryata. Akwai lauyanta ma da yake cewa a faɗa masa doka ɗaya a Najeriya da ta ce bai kamata a ba Hannatu Musawa wannan kujera ta minista ba, sakamakon ai ba dokar da ta ce in baka kammala aikin NYSC ba ba za a baka matsayi ba ko ba za a ɗauke ka aiki ba ko ba za a baka wata kujera ba. To ana nan dai ana ta musayan yawu tsakanin Hannatu Musawa da mutanen da suke zargi bata kammala aikin NYSC ba. Shi kuma Baba Bola Ahmed Tinubu wato shugabanmu na Najeriya bai ce ƙala ba, bai ce uffan ba, sakamakon ba ruwan shi a ciki. To mu matasa darasin da za mu koya a nan shine duk wani abu na doka ya kamata mu cika ƙa'ida kafin mu fara yin sa. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Taku Mahaƙa TV.